To fa a yau kuma mun zo muku da wani babban maudu'i akan shahararriyar jarumar nan, wato Rahama Sadau. Rahama Sadau ɗaya tamkar da dubu. Ku gyara zama domin jin cikakken bayani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun ingantaccen labarai waɗanda suka shafi masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da ma wasu ɓangarorin labaru. To in ba ku manta ba, tun a shekarun baya jarumar ta yi fama da tarin ƙalubale, inda aka yi ta cece-kuce a kan abubuwan da jarumar take janyo wa kan nata. Ita kuwa a nata ɓangaren hakan bai sa ta fasa abin da take yi ba, domin kuwa ita a tsarinta ko a ra'ayinta abin da take yi bai saɓa shari'a ba ko bai saɓa da koyarwar addinin Musulunci ba. Sai dai a wannan lokacin abin da shahararriyar jarumar ta kuma janyo wa kan nata ya tayar da hazo sosai, musamman a shafukan sada zumunta. Jaruma Rahama Sadau ta kasance jaruma ɗaya tamkar da dubu, domin kuwa a halin yanzu babu wata jarumar da ta kafa tarihi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood kamar Rahama Sadau ɗin. Domin kuwa a hasashe ya tabbatar da cewa nan da shekara 30 masu zuwa zai yi matuƙar wuya a samu jajirtacciya mace mai kamar maza, wato Rahama Sadau, wacce in dai har ta ƙwallafa abu za ta yi a ranta, surutun mutane baya sa ta fasa abin da za ta yi. Wanda wannan halin na shahararriyar jarumar yake matuƙar burge wasu daga cikin magoya bayanta, musamman waɗanda suke bibiyar shafukanta na sada zumunta. Amma duk da haka, hakan baya hana a samu waɗansu masoyan nata waɗanda suke gaya mata gaskiya, suke ba ta shawarwari na gari, kuma suke mata fatan alkhairi akan ta gyara. Daman kuwa kamar yacce kuka sani ne, duk abin da kake yi za ka samu magoya baya, za ka samu akasin haka, za ka samu waɗanda za su na ƙarfafa maka gwiwa ko kuma suna cewa abin da kake yi daidai ne, za ka samu waɗanda kuma za su na baka shawarwari na gari. To kar dai na ja ku da surutu, bara mu je kai tsaye kan maudu'in da muke kai. To ko kun san jaruma Rahama Sadau ita ce mace ta farko wacce ta kafa tarihi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda kawo yanzu babu wata jaruma wacce ta kama ko da farcen jaruma Rahama Sadau ne. Domin kuwa ta yi musu fintinkau ta yi gaba. Ko kun san jaruma Rahama Sadau ita ce mace ta farko wacce ta fi kowace jaruma fuskantar ƙalubale a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood? Duk da an samu wasu tarin jaruman waɗanda su ma sun fuskanci tarin ƙalubale, amma nata ya yi tsamari. Ga tarin mahassada da take da su waɗanda ba sa son ta, ba sa son ci gabanta, amma kuma ga shi kullum sai gaba take ƙara yi. Daman kuwa an ce hassada ga mai rabo taki ce. Shin ko kun san jaruma Rahama Sadau ita ce mace ta farko wacce ta kafa tarihi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood? Kamar yacce muka yi muku bayani a baya, jaruma Rahama Sadau ta samu ɗaukaka wacce babu wata mace a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da ta samu ɗaukaka irin nata, domin kuwa ta kasance tana jajircewa akan dukkanin abin da za ta yi. Wannan ya ƙara mata ƙwarin gwiwa ko kuma ya ba ta dama ta haɗe da shahararren jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Sarki Ali Nuhu. Ya karɓe ta, ya riƙe ta hannu biyu domin irin ƙwazon da take da shi akan aiki. Hakan ne ya sa ta yi wa sauran fintinkau tun daga Kannywood ta wuce Nollywood. Yanzu kuwa tafiya ta yi tafiya, domin kuwa shahararriyar jarumar ta fara shirya fina-finai a masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood. Kamar yacce in ba ku manta ba, a watannin baya wani shahararren fim ɗinsu ya fita mai suna Khuda Haafiz. Duk da jarumar ba wani rawa ta taka a cikin fim ɗin ba, amma hakan ya matuƙar burge magoya baya ko kuma mu ce masoyan jarumar, domin kuwa an yi mata addu'a da fatan alkhairi, musamman waɗanda suke matuƙar son ta da bibiyar shafukanta na sada zumunta. Kamar yacce a ɓangare guda kuwa waɗansu suke ganin wannan abin da jarumar ta yi bai kamata ba, saboda a matsayinta na musulma addininta bai ba ta damar ta yi haka ba. To ko ma dai mai mutum ya yi, abin da ya shuka shi zai girba. Kada dai ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun ingantaccen labarai waɗanda suka shafi masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da ma wasu ɓangarorin labaru. Wannan mataki da shahararriyar jarumar ta taka, wato Rahama Sadau, shine ya ba ta damar lashe ko kuma mu ce riƙe kambun shahararriyar jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wacce babu kamar ta.
Kuma ko maƙiyin jarumar ya tabbatar da haka, domin kuwa a tarihin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood babu jarumar da ta yi aiki a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da Nollywood da Bollywood. Kuma bugu da ƙari a matsayinta na cikakkiyar Bahaushiya mace 'yar Arewa, wacce ta jajirce ta samu wannan matsayin da take kai.